Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma muna ɗauke da wani sabon labarin mai taken Gyara Kayanka. Aina'u, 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 haba, Malam Aminu ne yake ta kiranta, yana tsaye a tsakar gida, yana kallon tarin kayan wanke-wanken da suke zube a tsakar gidan. Kudaje suna ta faman bi. Aina'u ta amsa kiran tun daga cikin ɗaki, sannan ta fito ta zo wajensa. Kalli kwanukan abincin nan a zube a tsakar gida. Ke baki wanke ba, ke baki kwashe kin mayar kicin ba. Malam Aminu ne ya faɗa ransa a ɓace. Malam, wallahi ba laifina bane. Na waye gari, kaina yana mun ciwo. Shine na sa Sadiya ta wanke, amma ta sa ƙafa ta fita bata wanke ba. Aina'u ta faɗa tana ƙoƙarin fara wanke-wanken. A lokacin ne Sadiya ta shigo gidan, Malam Aminu ya hauta da faɗa. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Sadiya ta tsuguna ta fara wanke-wanken tana kuka. Shi kuma Malam Aminu ya fita daga cikin gidan. Sadiya haka iyayenta suke fama da ita wajen ƙyashi da gandar taya Aina'u aikin gida, wanda ita ma ya taɓa ta domin ta zama ƙazama. Ɗakinta haka take barinsa da datti. Zanin gadonta kuwa har maiƙo yake yi saboda ƙazanta, ba ta wankewa. Sai Aina'u ta matsa mata, sannan wani lokacin take wanke kayanta. Wanka kuwa sai dai idan za ta je zance wajen samari sai ta yi daƙale. A Goron Dutse suke, wata unguwa da ake kira Aisami. Malam Aminu su biyu ne ya haifa, ita da yayarta Fatima. Sai dai ita Fatima ba halinsu ɗaya ba, tana da tsafta kuma ba ta ƙyashi ko gandar taya Aina'u aiki har izuwa yanzu da ta yi aure. Wata rana Sadiya ta je kasuwar kantin Kwari sayan atamfa, da mai kantin ya ƙyalla ido ya ganta sai ya ce yana santa, har suka yi musayar lambar waya. Ta kuma yi masa kwatancen gidansu. Sunana Jabir, a Gwammaja nake gidan Alhaji Hamza mai gwanjo. Dama na haɗu da Sadiya ne, ta zo kantina sayan atamfa, sai ta yi min kwatancen gidansu. Shine na ga dacewar in fara tuntuɓar iyayenta. Jabir ne ya faɗa yayin da ya tsuguna gaban Malam Aminu mahaifinsa Sadiya. Malam Aminu ya numfasa tare da duban Jabir. Hakika kayi kyan kai da ka fara tuntuɓar iyayenta, kuma ba mu yi wa Sadiya miji ba, za ka iya fara neman aurenta. Malam Aminu ya faɗa sannan suka yi sallama, ya koma cikin gida ya turo masa Sadiya. Ko da ta fito ƙofar gida sai ta yi mamakin ganin Jabir, suka ɗan taɓa hira, ya ciro kuɗi ya bata, suka yi sallama ya tafi. Jabir bai daɗe yana zuwa wajen Sadiya ba. Malam Aminu ya kira ta akan ta gaya wa Jabir lallai ya turo iyayensa a fara maganar aurensu. Yanzu nan baba ya kira ni ya ce in gaya maka ka turo iyayenka a yi maganar aurenmu. Sadiya ce ta faɗa tana kwance a kan gado a ɗakinta tana waya. Jabir ya yi murmushi sannan ya ce, kai, amma wannan babban albishir ne, yanzu ina iyayen nawa za su zo? Gidan wani babanmu da ke can ja'in shago 9, ta faɗa cikin murmushi. Iyayen Jabir suka zo aka yi magana, suka kawo kuɗi har da kuɗin sa rana. Da yake Jabir ya shirya wata 3 kawai aka saka na bikin. Biki ya zo aka sha shagali. Suka tare a rijiyar zaki. Ce nake kamar yau ma kada in fita wallahi. Jabir ne ya faɗa lokacin da suka fito tare daga ɗaki da Sadiya tana riƙe da jakarsa. Tun da muka yi aure yau sati ɗaya kenan babu inda ka je. Ya kamata ka je kasuwa, kada ka biye min. Ni dama aikina na zaman gida ne. Sadiya ta faɗa tana kallonsa cike da murmushi. Da ƙyar dai da magiya Jabir ya tafi kasuwar. Sai dai ko wata guda ba a yi da auren ba, Jabir da Sadiya suka fara samun matsala akan ƙazanta, domin kusan kullum sai ya yi mata faɗa akan wani abu na ƙazanta. Na san jiya baki share falon nan ba, kika kawo min uzuri. Na haƙura, ɗazu da safe da zan fita, na sake nanata miki akan ki share, amma gashi na dawo na tarar baki share ba. Jabir ya faɗa yana kallon sharar da ke a falon. Suna tsaye da Sadiya tana kallon sa, tana ta faman yamutsa fuska. Abin da yake ƙona masa rai shine yadda bata iya magana ba. Duk maganar da ta ga dama ita za ta gaya masa, idan kuma ya biye mata sai su yi ni suna faɗa a gidan. Haba dan Allah, kai ko da yaushe ƙoƙarinka ka dawo gida ka yi min faɗa akan wani abu?
Sadiya ce ta faɗa ranta a ɓace. A yau suna tsaye a kicin, yana mata faɗan yadda ta bar kicin ɗin ya lalace ba ta gyarawa. Babu ranar da Jabir ba zai yi ƙorafi a kan Sadiya ba. Hakan ya sa yanzu baya dawowa gida da wuri, idan ya baro kasuwa sai ya tsaya a majalisar abokansa su yi ta hira, sai dare ya yi sannan zai shiga gidan. Duk ƙazantar da take yi ya kasa faɗa wa iyayenta. Sai yayarta Fatima da ya kira ta a waya ya gaya mata. Ta zo gidan tana yi wa Sadiya faɗa. Tana ba ta shawarwarin yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Amma duk da haka, Sadiya ba ta gyara halayenta ba. Abin ma sai ƙara gaba yake yi. Idan mutum ya je, sai ka ce ta shekara 10 da aure, duk kayan kicin ɗin sun dafe babu gyara. Da Jabir ya gaji, sai ya nemi shawarar abokansa akan zai ƙara aure. Da farko ba su ba shi haɗin kai ba, don suna ganin ko shekara ba a yi da bikin ba. Amma daga baya da ya gayyace su gidan, suka ga yadda ɗabi'un nata suke, suka amince masa da ya ƙara auren. Jabir ya haɗu da Jamila, ƙawa ce ga ƙanwarsa Fa'iza. Jamila dai suna zaune ne a gadon ƙaya. Kyakkyawa ce, ta samu tarbiyya, sannan tana da ilimin addini. Sun fahimci juna da ita da shi. Ko da ya je wa iyayensa da zancen ƙarin aure, su ma suka ba shi goyon baya, saboda sun san faman da yake yi da Sadiya. Ko da Sadiya ta ji Jabir zai ƙara aure, sai ta tashi hankalinta. Suna ta rigima da Jabir, ta daina komai a gidan. Ta yi bincike a wayarsa, ta samo lambar Jamila. Ta kira ta a waya ta zazzage ta. Hakan ya tsorata Jamila. Amma iyayenta suka ce, kada ta damu, babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Wannan bai ishe ta ba, amma sai da Sadiya ta ja ƙawarta suka je har gidan su Jamila suka yi mata dukan tsiya. Ko da Jabir ya ji, shi ma ya dawo gida ya kama dukan Sadiya da belt har sai da yi mata rauni. Iyayensa suka kira shi suka yi masa faɗa akan abin da ya yi bai kyauta ba. Bayan bikin Jamila da Jabir, ya tara su a falo yana yi musu nasiha akan su zauna lafiya. Ni kawai a shirye nake, yadda kuka so haka za a zauna a gidan. Zaman lafiya ko tashin hankali. Sadiya ce ta faɗi hakan lokacin da Jabir ya ce ta ce wani abu bayan ya gama yi musu nasiha. A fusace ta tashi ta shiga cikin ɗakinta. Hankalin Sadiya ya ci gaba da tashi yadda ta ga Jamila tana baiwa Jabir kulawa tana ririta shi. Abin duniya duk ya ishe ta, ta fara tunanin mafita. Ƙawarta Saratu ta kira akan ta zo su tattauna wannan batu. Ai Sadiya, wankin hula ya riga ya kai ki dare wallahi. Ta gama ƙwace miki miji, amma kada ki damu, akwai wani boka da nake zuwa wajensa, zan je da ke ya taimaka miki. Saratu ce ta faɗi haka suna zazzaune a ɗakin Sadiya a bakin gado. Sadiya ta yi wa Jabir ƙarya za ta je gidansu. Tana fita gidansu Saratu ta nufa, suka tafi wajen boka. Ko da suka je, ta bayyana masa matsalolinta. Tana son ta mallake Jabir, tana so kuma a haukata Jamila. Boka ya yi kulumbotansa ya ba ta laya domin ta saka a ƙarƙashin kafet ɗin ɗakin Jamila tare da turare wanda za ta yi tana kiran sunan Jamila. Da yake Jamila ba ta rabo da azkar tare da karatun Alƙur'ani, duk abin da boka ya ce Sadiya ta yi, ta yi, babu wanda ba ta yi ba, amma magani bai ci ba. Soyayya ma sai dai ƙara gaba take yi tsakanin Jabir da Jamila. Abin ya kuma ɗaga wa Sadiya hankali, suka sake komawa wajen boka. Sai dai kuma a wannan karan ba su same shi ba, baya nan. Wasu da suka yi makota da bokan ne suka gaya musu a 'yan Hisba sun zo sun kama shi, sun tafi da shi bayan da aka kai musu labarin cutar da mata yake yi. Haka suka dawo gida. Sadiya dai jiki a sanyaye daga lokacin ta koma kullum cikin damuwa, ta zama 'yar kallo a gidan. Jamila da Jabir kuwa suna faman cin duniyarsu da tsinke. Wata rana ta fita unguwa sai ta haɗu da boka yana tafiya riƙe da carbi. A nan ya yi mata bayanin cewa ya daina aikin bokanci bayan da aka kai shi hukumar Hisba aka yi masa nasiha. Tunda suka rabu da ita ma sai ta fara karaya, tana da na sanin yadda ta yi sakaci da damarta. Ta dawo gida cikin damuwa. A lokacin ne kuma Jabir ya gaya mata cewa ai Jamila yanzu sun je asibiti an ce tana da juna biyu. Sadiya tana ta zubar da hawaye, ta tsuguna tana baiwa Jabir haƙuri akan abin da ta yi masa a baya, ta kuma tabbatar masa za su zauna lafiya ita da Jamila. Ko da ya ji ta faɗi haka sai ya ji daɗi, ya tabbatar mata cewa shi ma zai yi adalci a tsakaninsu.
Tun daga lokacin suka ci gaba da zaman lafiyarsu tsakanin Jamila da kuma Sadiya. Shi kuwa Jabir sai abin da ya ci gaba wajen kyautatawa iyalansa. To mai sauraro, ƙarshen wannan labari namu na yau kenan mai taken Gyara Kayanka, da fatan kun ji daɗin da labarin ya zo muku.